Alaikum salam.
Ya aiki?
Alhamdulillah.
Ko zan iya sunan malamar?
Sunana Aisha Muhammad.
Aisha Muhammad, ke mazauniyar ina ce?
Ni mazauniyar nan garin ce.
A nan asibiti kike aiki nan kaɗai?
A nan asibitin kaɗai nake aiki.
Zan iya sanin lokutan da kike zuwa kuma lokutan da kike sauka aiki?
Lokutan ya bambanta. Wani zubin ina aiki afternoon ne, wani zubin evening, wani zubin morning.
Ok. Ina son na san incident ɗin da ya faru. Na san kowa a asibitin nan ya sani. Ina son na san ya aka yi hakan ya faru.
To, kamar yadda na ji da na shigo asibitin, nake jin labari wata mata mai ciki ta zo.
Mai ciki?
Ƙwarai, mai ciki, har ta mutu a bakin nan, an yanke cikinta an ciro jariri. Don gaskiya mu yanzu haka abin ya ɗaga mana hankali.
Kuma ya aka yi mai ciki ta zo asibiti kuma aka ganta a waje ta mutu, har aka yanka ta aka cire ɗan, duk kuna ciki?
Eh, kamar dai yadda aka sani, mai ciki za ta iya zuwa haihuwa asibiti. To, ban dai san menene ya faru ba saboda a lokacin ban zo aiki ba. Yanzu da na shigo ne nake samun labari.
To, zan iya sanin yadda kuke treating patient ɗinku, yadda kuke managing people ɗin da suke zuwa muku marasa lafiya?
Eh, mukan ba su muhimmanci sosai. Mukan fara duba su kafin kuɗi saboda rayuwarsu ita ce tafi muhimmanci kafin a zo maganar kuɗi.
Ok, to yanzu zan ɗan yi miki ɗan ƙaramin misali. Yanzu ni idan na zo, for example, ina da asthma chronic haka, ya za ku yi min idan bani da kuɗi?
Za mu baki taimakon gaggawa domin mu ceto rayuwanki kafin a zo maganar kuɗi.
Very good. Fatana shine Allah ya sa abin da kika faɗa ba sa miki a baki aka yi ba, haka kike yi, saboda zan iya juyowa kanki.
Assalamu alaikum.
Daga ina?
Police station na je. Na je ganin 'yata.
Police station indeed.
Alhaji, wai me yasa kake haka ne? Yaushe zaka fara sassauta mana a gidan nan? Yaushe zaka fara mana adalci a gidan nan ni da 'yata? Yaushe zaka dawo min da martaba ta a matsayina na matarka?
Bilki, kin ganni nan? Ban ɗauki Hanan na tura ta ƙasar waje ta je ta yo karatu don ta ci mutunci ko ta wulaƙanta wani ba. Komai matsayi ko rashin matsayinsa. Komai girma ko ƙanƙantarsa. Na yi haka ne da kyakkyawan tunani da kyakkyawan fata da nake tunanin za ta dawo ta taimaki al'umma. Amma gaba ɗaya ki so. Gaba ɗaya sai tufka nake kina warwara. Kin canja mun saitin Hanan, duk wani abu da nake tunanin za ta yi, duk kin warware shi. Kada ki manta ba, akwai 'ya'yan talakawa out there da suke da fikira da basira da idan suka samu kwatankwacin damar da Hanan ta samu, za su yi ilimi saboda dama suna da ƙwaƙwalwa, za su yi ilimi su yi karatu su taimaki al'umma. Amma saboda ba su samu wannan damar ba, suna nan jibge. Amma ke Hanan ta samu wannan dama, ki taimaka min, ki taimaki al'umma, ta saitu don ta taimaki al'umma, mu haɗu mu samu lada. Amma ke kike rusa saitinta.
To Alhaji, abu ya riga ya faru. Kaddara ce ta faru. Kai haƙuri ka sa baki a sako 'yan nan ta dawo gida. Kaki.
Kaddara. Yaushe kika fara are-aren kalma ne? Na tabbatar kin aro wannan kalma ta kaddara ne Don kina so ki ci moriyarta.
Ina wunin ku, sannun ku.
Yawwa, na gaji. Ina ne wurin babban likitan ku?
Ya san da zuwan ku?
A'a.
To wa za a ce mai?
Hukuma daga Human Rights.
Okay.
Eh to, kamar kowane department, mu ma a nan muna tafiyar da ayyukanmu ne bisa doka da oda.
Hakan na nuna cewa ita dokar taku ce ta ba da dama wajen yin sakaci da rayukan al'umma?
Ko kusa, ko alama.
To idan haka ne, hukumar asibitin nan suna ina har hakan take faruwa?
Ban ki ba idan ka ce hakan ta faru. Amma idan ka ce hakan tana faruwa, to gaskiya ba a yi mana adalci ba.
Abin da mutane suke faɗa game da ƙorafe-ƙorafensu, haka yana nufin akwai ƙanshin gaskiya?
Muna dealing da mutane daban-daban, saboda haka ba zai yiwu a ce ka biya buƙatan kowa 100% ba. Domin haka idan irin hakan ta faru, za ki ji maganganu daban-daban a bakunan mutane.
Wane hanyoyi kuke bi don ladabtar da waɗanda suka yi aikata abin da ba daidai ba a asibitin nan?
Ya danganta da yanayin girman laifin da ka aikata.
Alhaji.
Yes.
Haba Alhaji, da Allah. Wani ya zai wai a gidana a maida ni saniyar ware? Baka damu da ni ba, baka damu da 'yata ba, ka ki sa baki ai wannan abu. Wai menene, me kake nufi? Ni na kasa ganewa.
Oh, sai yanzu kika fahimci da irin yaren da nake miki magana ko? Ai na gaya miki. Kin ga, ni dan Allah ki banni na ji da irin surutan da suke ta damuna a cikin gari, don Allah.
Kuma ai Alhaji, ai ba laifin ka ba ne. Ni kuma ba laifina ba ne, kaddara ce fa. Kuma kaddara na kan kowa.
Kaddara? Wai dama kin san wannan kalma ta kaddara ko a'a lokaci ne yanzu yazo kike so ki amfani da kalma saboda kawai dan dai ki samu ki wanke kanki? Ai dama na gaya miki akwai ranar kin dillanci, wallahi tallahi.
Dare a daman da 'yata. Wani na kasa ganewa me Alhaji ke nufi da ni ne. Wannan wani irin horo ne ko wani darasi Alhaji yake so in koya? In gaskiya a daman da 'yata.